Abu ɗaya Allah zai maka ya game ma gata, ya ganar da kai shugaba ba na wasa ba ne. To shi kenan, sai ka lazumci yi masa salati da'iman, ka ba shi rayuwarka gaba ɗaya. Don haka yi haka duk komai ya tabbata. Saboda haka lallai yan uwa mu gode Allah. Allah ya yi mana karamci, Allah ya yi mana karamci, Allah ya yi mana karamci sosai. Mun samu alkhairin Allah. Allah ya sanya iyakar arzikin rayuwa sai in an bi annabi. An ba a bi shi ba, duk magana ta lalace. To Allah ka ba mu ikon biyayya a gare shi, ƙara mana sansa, ƙara mana imani da shi, ka sa musu ahalin gidansa da sahabbansa da dukkan abin da ya shafi annabi sallallahu alaihi wasallam. Ka sa garin da ya zauna ma Allah ka ba mu ikon girmama shi. Waɗanda kuma ba su je sun yi ziyara a Madina ba, Allah ya ba su iko, Allah ya ba su dama, ya buɗe musu hanya su samu su je su shiga Babu Salam, su je su gaida Sayyidul Wujud. In ka je za a nuna maka inda Shehul Islam yake zama. In ya je za a gaya ma kaifiyoyin da yake ziyara.